Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 25 ga watan Zulƙida shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Mayun 2026 miladiya. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya naɗa Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir a matsayin Amir Alhaji, yayin da ya naɗa Sarkin Ƙaraye Alhaji Muhammad Muhammad Maharaz a matsayin mataimakinsa. Babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a jiya Talata. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yaba wa dakarun haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma bisa hare-haren da suka kai tare da samun nasarar hallaka shugabannin 'yan ta'adda da ƙwato makamai a sassa daban-daban na jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce gwamnan ya bayyana sabbin hare-haren da aka kai a ranakun 7 da kuma 10 ga watan Mayu a matsayin babban nasarar da dakarun suka samu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wasu mutane biyu a ƙauyen Kogot da ke gundumar Gwong a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau. Rahotanni sun tabbatar da cewa lamarin ya faru a ranar Litinin da misalin ƙarfe 11 na dare, kamar yadda ƙungiyar Birom, wato matasan Birom a jihar suka tabbatar. An sauya ranar fara jigilar maniyyata daga jihar Kano, wanda aka mayar da ita ranar Alhamis 14 ga watan Mayu maimakon ranar, wato aka mayar ranar Juma'a 15 ga watan Mayu maimakon ranar Alhamis 14 ga watan Mayu. Rahotanni sun tabbatar da cewar za a yi jigilar maniyyata da suka kai 3,620, wanda jirgin Max Air ya sauya ranar da za a fara jigilar maniyyatan. Daga jihar Edo kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da kama wasu mutane 55 da ake zargi da garkuwa da mutane da sauran aikata laifuka, tare da kuɓutar da mutane 58 da aka sace. Rundunar ta samu nasarar ne a tsakanin watannin Maris zuwa Mayu da muke ciki. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Monday Abonika shi ne ya bayyana haka a yayin da yake yi wa manema labarai holan masu laifin a helikwatar rundunar da ke jihar a ranar Talata. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan batun kwa da kwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.